Hoton wani dattijo ɗan kimanin shekara 83 da zai auri yarinya 'yar kimanin shekara 16 ya fara yamutsa hazo a shafin sada zumunta. Dattijon wanda ake kirarin zai iya yin tattaɓa kunne da yarinyar ba ma jika ba shine zai angwance da wannan yarinya. Sai dai jama'a da dama na ci gaba da ƙalubalantar wannan al'amari. Wala Allah suna duban al'amarin ne ta hanyar dacewa ba ta hanyar addini ba. Da yawan mutane suna ganin cewa wala Allah kwaɗayin kuɗi ne ya ja yarinyar za ta auri wannan dattijo. Wasu kuma suna ganin cewa ba laifin yarinyar ba ne, wala Allah laifin iyayenta ne. Wasu kuma suna ganin cewa wani al'amari ne muhimmi kunshe a cikin wannan lamari wanda ya sanya ake son yarinyar ta auri wannan dattijo. Dambarwa na ci gaba da wakana a shafin da suka wallafa wannan labari. Bayan da ta wallafa hoton, ta yi rubutu a ƙarƙashin hoton kamar haka. Yanzu ke Hajiya Kande ba za ki taimaka wa wannan yarinyar ba har da wani buga memo? A daidai lokacin da muke haɗa wannan rahoto, wannan labari ya sami tsokaci kusan kimanin 709. Wannan dalili yasa ba za mu iya karanto dukkanin tsokacin da ke ƙarƙashin wannan labari ba, sai dai ga kaɗan daga cikin ra'ayoyin mutane da suka yi tsokaci a ƙarƙashin wannan labari. Ziyatar Haq ce ta ce Kande ke fi dacewa da ke auri Yusha'u, maganar gaskiya. Isha Muhammad ta ce ita ta yarda ai, domin yanzu malamai na ta faɗakarwa akan yara da suke auren tsofaffi. Umar Gombe ya ce Saudiya dai ta ɗauki mataki, mu ya ragewa kawai. Habiba kuwa cewa ta yi su Amina haɗa shafa foundation za a yi free wedding picture. Anya ba mu shiga uku ba kuwa? Zainab Awal Mudi ta ce da alama dai Kande ta Wushishi mariƙiyar yarinya ce, shi kuma Alai tsoho mai kuɗi ne. Ita kuma Kande ta Wushishi ta ci bashin Alaji, shi kuma ya hango yarinya ya ce a biya shi bashi da ita. Al'umma da dama na ci gaba da tafka muhawara a ƙarƙashin wannan al'amari. Mutane da yawa suna fitar da ra'ayinsu tunda abin bai saba wa addini ba.